Barka da wannan lokaci, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Wato Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, wato mai lakabi Dr. Tauhidi, rahimahullah. Ubangiji ya shiga da sunan shi lungun-lungun duniya. Wannan kuma sunan shi da ya shiga lungun-lungun duniya, wato saboda hidima na addinin Musulunci, ƙarfafa tauhidi. Wannan shine gasken zance. To amma dai ana nan shi Ubangiji ya yi allantaka, ya kira shi ya koma gidan gaskiya. Ta da ya koma gidan gaskiyan, karatuttukan shi dai suna nan ana cin amfani. Amma akan samu wani lokaci kuma shi wato wani cece kuce, abin da yake ba zancen wani karatu ba ne, zancen dai cece kuce ne, hayaniya. Shi wasu kuma suka ce wai ana yawan saka sunan shi ciki. To recently wai abin ya yi yawa kan social media. Akwai danwa Brother Ibrahim, ina mishi sallama na Musulunci, na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Brother Ibrahim, ina fata da kai da iyali kuna lafiya.
Alhamdulillah, Brother Fuad, da fatan kuma kuna cikin koshin lafiya.
Mu ma muna lafiya, mun je wani short break, mun dawo lafiya, kuma ga munan live on Qibla FM. Brother Ibrahim, wato maganganun suna da yawa. A kamar da na fada da zu, Dr. Tauhidi rahimahullah, a tun da ya koma gidan gaskiya, karatuttukan shi an ci gaba na amfani da su, mutane na cin amfanin wato bayanatin da ya yi masu tsada, masu nauyi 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 nauyi. To wannan karatun da shi ake yawan tuna da wannan bawan Allah da kuma alkhairi da yake yawan yi ma mutane cikin Bauchi da wajen Bauchi. Amma recently kan social media ana jin sunan shi, in aka leka kuma sha gan kamar cece kuce ne wasu ke yi, wasu hayaniya ne, sha gan kamar sunan shi yana ana sassakawa ciki. Wannan nake so in tambaye ka, kai kuma ka ji wannan ababen da ake ciki ko dai a'a a jita-jita ne? Ya magana yake, Brother Ibrahim?
To, Brother Fuad, haka ne kamar yadda ka faɗa, wato tun bayan wato rasuwan shi Dr. Idris Abdulaziz ake samun wato wasu karatuttuka, mutane sukan fito, wasu suna kirarin su ɗalibansa ne wayanda suke yin karatuttuka da sunansa, wanda wasu daga cikinsu kuma da yawa lokacin yana raye ma, Brother Fuad, ba a san su ba, ba a san su a kare maganganunsa ba ko yaɗa maganganunsa ko kuma ma yin wai ko raddi ko ta'aliki sai bayan ya rasu. Dalilin da ya sa kenan cece kuce ɗin ya faru. Yara da yawa sun fito da gansu a kan mimbar, yaro ya kafa kyamara wai yana kiran kansa malamai, da kuma wasu ma malamai ɗin suna karatuttuka akan maganganu na shi Sheikh wato Dr. Tauhid kenan, wanda Allah ya masa rasuwa. To kaga dole ne a ce wannan abubuwa sun yi yawa ɗin, domin menene? Kafin ka samu malami kamansa wanda ake irin wannan maganganu a kansa, Broda Fuad, gaskiya al'amarin yana da yawa. To amma wasu shine, Broda Fuad, ba wai karatu suke yi ba, wasu gaskiya da iya cewa raddidduka suke yi kawai da sunansa, wanda za mu iya cewa kaga suna cin albasa kenan da yawunsa, domin menene? Baya da rai.
Awesome. To, Brother Ibrahim, thank you so much da wannan brief a bayanatin da kai muna. Abin da ke cikin ne na farko, bangarori da suke cikin wannan hayaniya ko cece-kucin dukansu ya kamata su sani, kada su mai da Dr. Idris Abdulaziz mai lakabi Dr. Tauhidi wasan ƙwallo. Ka gane ku? Kada su mai da shi wasan ƙwallo. Abin da ya sa na ce kada su mai da shi wasan ƙwallo, Brother Ibrahim, shine tambayan da za ka yi mini, na san za ka yi, kuma dole ne yi bayani. Brother Ibrahim, ka gan shi ƙwallo in an za yi wasa da shi mudu ne. Wani lokacin ka ji kaman kana son ka yi, sai ka je ka fito da ƙwallon, sai ka zo ka yi wasa da shi. In ka gama kuma sai ka je ka ji shi wani lungu. Ana nan kuma mudun ya tashi kuma ka je ka nemo shi. Wato shi kuma ƙwallon kuma yanda ake wasa da shi ne, kowa kan filin na tabawa, kowa ya taba. Kai, a ta wanda suke gefe ma in ƙwallon ya shiga tsakaninsu sai su ɗauko kawai su jefo. To kagan babu wani tsari cikin abin da ake yi da sunan bawan Allah nan. Abin da ya sa na ce babu tsari, kagan shi abin da aka san shi da shi shine karatu, kuma wato ƙarfafa dokokin Musulunci, tauhidi.
Kenan duk abin da yake ba shi nan gonan wannan abin nan, bai kamata a doki sunan shi a yi da shi ba. Duk abin da ba shi ciki. Ka gane ko? Domin shi da kanshi individually kafin ya bar duniya ba masumi ba ne. Da ya bar duniya kuma bai zama masumi ba. Yana da kurakuran da yake yi. Ka gane ko? Ya yi kurakurai, yana da su. Amma in mutum za ka yi amfani da karatun shi, ba batun da ka zo ka ce kaman za ka zo ka nuna shi ba mutumin kirki ba ne. Wannan nan wasan ƙwallo ne kake son ka yi da sunan shi. Domin kana son ka ce ba mutumin kirki ba ne, to kagan karatun nan da shi ya zo ya Dr. Tauhidi, karatu yake yi domin me? Yada musulunci, ba batun kan shi ba ne. Shi yasa in kai kana gan kamar akwai wani mistake cikin karatun shi nan, abin da za ka ne shi ka kawo corrected version karatun nan ka aje, babu cin mutuncin Dr. Tauhidi ciki, babu mishi wani bakar magana ciki, babu ruwan wanda za ka zo ka ce duba clipin ga yayi zafi ƙwarai nan, duba shi yayi kaza, duk ba ruwan kowa da wannan. Bottom line, wannan duka mutum ne da yake ya koma Darussalam, ba ruwan wani da shi. Amma za ka ga wasu na nan har wa yau fawo bayan bawan Allah ya koma Darussalam, ƙoƙari suke yi su nuna kamar shi ba mutumin kirki ba ne. In mai shi ya zo, shi ka ga an turo wani samari da aka turo yana maganar Dr. Tauhidi wani 10 seconds ne ko wani abu haka haka, kai kai, na goge abin. Za ka gan shi ƙoƙari yake ya fahimtar da masu sauraron shi kamar Doctor bai da wato good character, kaza kaza kaza. Har ya kai wani lokacin da yake cewa kamar wai Dr. Tauhidi shi ya koya ma wasu yara, wato almajiran shi, yin irin wannan wato hayaniya hayaniyan da suke yi. To shi wannan mutumin nan da ire-iren shi nan makaryata ne sosai. Kuma abin da ya sa na ce maka makaryata ne, ko mutum ba ka nan rai, ba ka nan duniyan ga, abin da yake in dai ya karɓe ka an gane, in bai karɓe ka ba an gane. Abin da ya sa na ce maka makaryata ne, ba za su su paint Dr. Tauhidi su ce mutumin banza ba ne, shine mai na farko, in ka ce shi ya koya ma wasu da suke wasu ababen da bai kamata ba, shin tambaye ka, 'ya'yan cikin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhidi, suna nan da rai ko ba sunan da rai? Suna nan.
Suna da rai.
To in dai shi ke ko, ya ko wani ya je wani abin da bai dace ba da sunan shi, shi ke koyawa, ka kamo na cikin 'ya'yan shi da yanda suka taba yin wani abu da sunan babansu da bai kamata ba. Ashe nan kagan kaman ba su yi ma Dr. Tauhidi adalci kenan. Haka ne kuma waɗanda kake cewa kamar almajiran shi suna yin wani abu da bai dace ba, su kuma nan ba dukansu ba ne ko, balantana ma ka ce shi ya koya musu wani abu. Nan charity begins at what? At home. Ga shi na 'ya'yan shi duka. Wani lokacin bayan Dr. Idris ya bar duniya, da aka zo da dan shi aka aje shi kan kujera, aka ce yayi magana, yaron fa kujeran zafi yake mishi, bai so. Ka gan video na bai so. Bai, yana da kunya, yana da kana gan kamar ganga an ba shi tarbiyya, an raising shi yanda ya kamata. Ba yaron da yake bai sa abin da yake ciki ba ne. To ayan Dr. Idris kenan, yanda ya raising su kenan. To in kana son ka gane mutum da ke da good moral character, mutum da ke da good wato ya san abin da yake ciki, yanda yake zama da mutane, ka duba yanda yake raise ayan shi. Kaga nan ba Dr. Idris, in ka zo kana wannan maganar na she mu je mu kawo maka wannan examples na mu ga maka duka aikin mutumin kirki kenan, shi ke raise yara su san abin da suke cikin, su samu good focus. Kuma almajiran shin da suke nan ga sunan hundreds, thousands in ka fita waje Nigeria da inside Nigeria da waje Nigeria. Ka ce mini kamar mutum da ya yi wani abin da bai kamata ba, za ka zo ka doki sunan Dr. Tauhidi ka ce za ka ma mishi raddi ko ka mishi bakar magana, ka je kana son ka nuna wai ba mutumin kirki ba ne, wai ba kaza ba ne. Kai, don malumman da kake gansu Najeriya gaba ɗai, babu wanda cikinsu zai buɗe baki ce maka shi masumi ne. Amma in ka fita kan public image da aka san su da shi, in kana son ka san su mutanen kirki ne, ka je ka nemo 'ya'yansu, ka nemo matansu, ka duba zaman da suka yi da su, ka duba yadda suka zama da 'ya'yansu da yake sun ba su tarbiyya da sauransu. Sannan ka zo, in dai sun duba 'ya'yansu yadda ya kamata, sun ba su upbringing yadda ya kamata, she ka zo wurin almajiran nan. Ta wurin almajiran kuma za ka samu na kirki sosai, za ka samu kuma masu rauni. To amma ka gan su almajiran bai da wannan wato iko kansu 100% kamar yadda yake da shi ka 'ya'yan shi.
Yana apply maka, Brother Ibrahim. Ni da kai the same thing ne. In muna da ayanmu wanda mu muka haife su, in za mu yi magana da su ko in za mu straighten su, muna da wato leverage kansu sosai. Ka fahimta ko? Ya fi wanda yake ya zo da ya koya wani abu wurinka ne, leverage bai da yawa. In ya ga dama ya ce ya ji, amma wannan yana da wato leveraging, za ka straighten shi ne. Shi yasa wanda leverage ke da yawa kan shi, in kana abu da shi, in shi ya jeri wannan abin nan, to wannan ya kusa ma a ce za a zo a danganta ka da shi. Amma wanda leverage nan za ka yi karatu ne ka ce mishi hey hey, amma inda yake sayawa kenan, kai ba baban shi ba ne, ba ka haife shi ba. Ya za a je ce kaman in yi wani mistake za a kira sunanka ciki? Ba su yi ma Dr. Idris adalci. Sannan kuma suna yin haka nan, kaga wasu kuma da suke kaunan Dr. Idris, she su kuma su ce za su rama. Su kuma da su rama na wasu kuma she su je su kawo malamin da mai shin ke girmamawa. Ka gano ko? In suka kawo shi kuma she ka kama suna fitan waje karatun da malamin yake yi, suna taba malamin nan ko wani abin da yake ya gano personal life shi. Wannan kuma kuskure ne. Shi sa wato wani wasan ƙwallo ne wasu suke bugawa da sunan Dr. Idris. Amma kafin koma wurinka, Brother Ibrahim, wani magana cewa wai wani a ba almajiri ba ne, wani ba almajiri ba ne, wannan maganganun nan tsakanin almajiran suna yi. To wani abu ne da yake ya kamata ka sani, akwai siyasa ciki tsakanin almajiran, akwai siyasa ciki, akwai wato debate cikin siyasan da ke cikin ne. Shine kasan cikin zuciyan mutane, in wuri na da haske ko in light ya bright, ko wana so light ya zo kanshi sosai domin a gan shi. To wani lokacin nan kai ba ka nemi light ya zo kanka ba, amma light ya zo fight, ya zo fada kanka, ka gan kamar wanda kuma yana gan kamar bai faɗi kanshi da yawa ba, ya yi maka wani bakin ciki kadan. To wannan lokacin nan, in bakin cikin ya shiga mai shi kuma ya yi manipulate credibility ka, ce hey, wani ya kaza ne, wani kaza ne. Ta wannan nan duka mu ba mu sani ba, kuma bai gano mu ba. Al'umman da ke duniya na musulmai, batun wani almajirin Dr. Idris ne ko wani ba almajiri, ka gani tsakanin almajiran na ya gano su, amma tsakanin al'umman manzo Allah, karatun nan na tauhidi da na musulunci shi dame musulmai. Brother Ibrahim, go ahead.
Na'am, Brother Fuad, haka ne, kamar yadda ka ce shi Dr. Idris ba masumi ba ne. Kaga duk wanda ba masumi ba ne kuma zai iya yin kuskure. In yayi kuskuren nan, shi ɗan adam ne, kuma gashi bayan ma ya kuskure har Allah ya masa rasuwa. To kaga ɗauko wasu karatuttuka wanda ake ganin a wurinka, shi wanda yake ganin kurakurai ne wanda shi wannan malami ya yi ɗin, ya zamto yanzu kana reference da su, to kaga duk bai dace ba, tunda bayan baya da rai, inda na da rai kaga zai iya zuwa ya kare wannan maganganu da shi malamin ya yi. Tunda yanzu malamin ya riga da ya rasu, to kaga duk wanda zai zo ya ce zai kare malamin ba zai kai shi malamin da ya karatu a kai ɗin ba, domin shi ne yake da manufa da ya yi a kai, shi yake da hujjan da ya yi wannan karatu a kai. Yanzu kai da zaka zo ka kare ɗin, baka riƙe hujjojin da shi wannan malami ya riƙe ba. Duk wanda ya ɗauko wannan matsala ɗin, to kamar yadda ka faɗa ɗin ne, wato kamar ƙwallon ne, yana so dai a buga ne, domin in ya san in ya yi magana wani zai zo ya kama, wani ma in ya kama haka wani zai zo ya kama, sai ka ga a yi ta wato lugugui ta magana ɗin kenan, wanda har a kai ga faɗan wasu maganganu wanda har shi ma doctor ɗin da aka samu shi lokacin da ya karatuttuka ɗin ma daga baya maybe ya zo ma ya warware karatuttukansa ma kai baka sani ba, amma sai kai ta reference da wannan karatu ɗin. To kaga bai dace ba. Dukkan wanda ya rasu, a fatan abin da ake masa tunda musulmi ne, rahama kawai, ka masa fatan kuma Allah ya gafarta masa mene kurakuransa. In yayi wannan karatu a kan kure ne, sai ka masa fatan Allah ya sa ya gyara, domin babu wani wanda zai zo ya tara ɗalibai kamar na doctor a ce wai shi burinsa ne ya ɓatar da su. Kowane mai karatu wanda ma bayi da almajiran ma, za ka ga in suka kafa kyamara za ka ji suna cewa mu muna koyar da sunna ne, ko muna so a bi sunna ne, muna so a gudu tare a tsira tare. To ina ga doctor wanda ya shekara kusan 40 yana wannan da'awa ɗin? To kaga ba da'awa ce wanda yake yi na ɓatar da mutane ba, mutane sun shaida da'awa ne na wato ganin cewa an bi hanya madaidaiciya. To a dole kuma ɗan adam da a samu kurakurai, kar ya zamto an ɗauki kurakuran mutum ya dinga hukunci a kansu fiye da Alkhairai ɗin. Da Brother Fuad, dukkan mu nan muna yin kuskure, kuma kamar yadda ka faɗa, yanda wato almajirai da yanda 'ya'ya da ka ga suna abubuwa da bambanci. Shi almajiri idan ya zo ya samu abin da yake so, zai iya ma fanɗare maka, dan an samu ba ɗaya ba, ba biyu ba. Da aka samu almajirin mutum ne ya yi karatu a wurin shi, amma almajirin nan kuma ya koma yin radiyo malamin nan, kai har ma ya koma zagin malamin ma da ya kai karatu a wurinsa. To kaga bara a ɗauki karatu a wurin duk wannan ɗalibin malamin ne, sai a ce a to ai wane ma ya yi karatu a wurin wane, yanzu ga abin da yake faɗa a wurin shi kan wannan malami ɗin. To kaga ba hujja ba ne. In da kafa hujja, ka kafa a kan shi wannan malami, kuma malamin ya zo ya kare kansa, ba ka yi magana kawai ka tafi ba. Daga ƙarshe su kuma wannan ɗalibai da suke fitowa a kan mimbarin shi dakto ɗin kake magana, ka yi magana mai kyau, Brother Fuad, wanda ka ce akwai wani haske wanda hasken nan yake haskawa, kuma suna akwai siyasa ɗin. Domin wanda hasken ya fara haska shi, sai ka ga wayanda su hasken bai zo kansu ba, ko kuma ba su hasku da kyau ba, ko kuma da aka zo kansu sai wutan ya ɗauke, sai ka ga suna neman su kushe shi wannan wanda haske ya haska shi. To a dinga yin abu dai domin Allah. Inda ya abu, kar a duba duniya, kar a duba roman duniya, a duba lahira, a duba kuma ana yin abun nan dan waye? Dan Allah ne, ba wai dan wani abu ban. Kai abu dan duniya, akwai hadisin da ya ce duk wanda ya yi hijiransa saboda duniya zai same ta, wanda ya zuwa ga Allah kuma zai samu abunsa a hijiransa zuwa ga Allah. Shine, Brother Fuad, abin da zan
Wannan magana da kai ga ya tabbatar min kama ka sha ruwan tauhidin nan, ka sha, ka sha.
A ai muna Bauchi, muna Bauchi insha Allah.
A ka sha. To kaga Brother Ibrahim, wancan da yake nan Kibla FM muna aje komi da komai inda ya kamata. Ka gani, mu yi ma kowane ɓangare adalci. Bayan mun ce kamar akwai wasu cikin almajiran suna hasadan junansu, wannan gaskiya ne, domin in ka gan internal politics ne, in wani abu yi kamar ya haske kanka, shi kanka wani ko na gan kan bai yawa kan shi ba, ko wani abu wani na gan kamar a ni na fi cancanta domin ni na daɗe da wani, ko a kai kaza, dukkan nan yana nan. Mu ba mu san gaskiyar maganan ba, bai dame mu ba. Amma abin da muka sani kuma ne shine akwai wasu kuma dole ne kuma games ne, sun buƙaci hasken Dr. Idris nan, Dr. Tauhidi, su kuma su yi tafiya da shi. Wannan kuma da yawan mutane suna yi. Wasu suna dokan wannan hasken suna tafiya da shi, wasu kuma suna dokan suna cin tuwo da shi. Ka gani, tun Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhidi yake da rai, tun da yake da rai ma ana dokan sunan shi ana cin tuwo da shi. To kaga yanzu ga tuwon nan ana cin tuwo da shinkafa da wake da shi, da sunan shi. Wannan gaskiya ne. Da nama kuma, naman kuma sai su je su sa wani namba akuya, namban ka daban-daban su zuba Talo-talo.
da na talo-talo.
Kaga suna ji da sunan shi. Shi yasa abin inda mutum kana son ka show kaman kana da sincere cikin shaninka, kuma kana da wato zuciya yi ma musulunci aiki, ba sunan Dr. Tauhidi za ka ride da shi ba. Ya kamata a samu lokacin da yake za ka gan kaman almajiri kana karatu, Allah ya ce, annabi ya ce, irin yadda Dr. Tauhidi ya yi, ka gani. To wannan lokacin nan kaga haka za ka paintin ka da wani baka nan bai karɓan ka, aka ce wo sunan shi kake ride da shi da sauransu, bai wanga. Amma at the same time nan akwai wani lokacin da yake tunda in dai mutum ka yi karatu wurin shi, kaga ka ta reference yanda kuma ya fassara wasu ababa, ka gane, da kuma yanda sources da ya samo ya yi kaza. Ta wannan nan kuma nan wasu ba su da adalci, in ka yi wannan kuma sai su ce kamar kana dokan sunan shi ne. Ta wannan kuma daban ne kake wannan abin da shi. Sai ta wani lokacin baka ka avoid. Kamar Brother Ibrahim, kai ni na san mutane da dama da yake kana gwada musu machinery, yanda ake operate wasu manya-manyan machines. To kagan kamar wata rana wasu cikin wannan almajiran kan nan sun je su bulla wani wuri, in suna bayani she su reference sunanka, ka gani, domin kai ka nuna musu abin, ka koya musu machinery da yanda ake operating shi, yanda ake kaza. To wannan lokacin nan ba suna son su use sunanka ba ne. Wani lokacin nan credit ne ma kai, Credit ne makai, domin mai suna gwada kamar kai ne wato jijiyan abin inda suka samo wannan ilimin. To wannan kuma ba riding ba ne. Amma akwai yanda gangan da za su zo su kawo sunan Dr. Tauhidi. Malam, duba kan social media yanzu nan, abu daban-daban daban-daban da sunan Dr. Tauhidi daban-daban. 99.999% waɗanda suke wannan abin da sunan Dr. Tauhidi bai san su ko ina ba, bai taba gan su ba, amma ka gan sun doki suna cin tuwo da su, suna cin tuwo, suna shan gari, suna shan fura da shi, suna cin alewa. Fuadu Umar, ina zuwa, ina zuwa. Ha, shi za su sani. Brother Ibrahim, wato godiya muke da ka zo muka faffasa wannan briefly kamar da muka saba. Mun dawo mu zo mu ci gaba da wannan tattauna. Ma ku sani fa, waɗanda suka ce wasu na dokan sunan Dr. Tauhidi suna haka haka da shi, suna da point, amma ba kowa da zai fito ya ambaci sunan shi Dr. Idris Abdulaziz yake da irin wannan mindset ba. Wasu nan suna yi, amma ba kowa ba ne. Amma akwai wasu kuma na nan ba su yin wannan abin nan, amma wasu kuma za su tagin su kamar suna yi duka domin me? Domin politics ne, maybe internal politics. Brother Ibrahim, wani ce kamar, "Ah, Brother Ibrahim fa shekarun jiyan ga shigo wannan masallacin ya fara karatu, amma yanzu za da an kira ladani ya kira sallah shi gan shi gaba gaba fa, mu muna baya kai." Brother Ibrahim, to kaga wannan duka yana ya kawo wani ababa. Amma dai inda ya kamata su koma da hankalinsu shine me? Sallan nan ka saya baya ko gaban, ka yi ko baka yi, ka samu lada ko baka yi. To kaga inda ya kamata su duba, ka su bari position ya zo ya sa suna buga politics, suna mai da abin nan wasan ƙwallo. Asali ne. Allah kiyaye. Brother Ibrahim, until the next presentation, mutan duniya, from Kibla FM muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.